Salamu alaikum. Barkanku da ƙara kasancewa tare da ni a wannan tashar tawa mai farin jini mai suna Doki Yanar Gizo. So a wannan tashar ina koya 'yan uwa da abokan arziki hanyar samun kuɗi online ta harshen Hausa. So idan kai farko ne a ko yanzu ka kasance da wannan channel ɗin, dan Allah za mu kasance idan ka mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don ya kasance duk wani shirye-shiryen mu in mun ɗora ya kasance kana daga cikin waɗanda za su ribata kuma za su samu. So kamar yadda ke magana, a wannan tashar na yi magana akan hanyoyin samun kuɗi online, kuma na yi magana akan Amazon KDP. In ka duba wannan duk videos ne, kusan videos 15 na yi haka dai akan Amazon KDP, me ma Amazon KDP, ake rubuta littafi da sauransu. So a wannan karan kuma zan yi magana ne akan yadda ake iya rubuta littafi da waya. Dama na sai yana daga cikin abubuwan da mutane suke so in ɗan gwada musu. So na farko dai, kafin ka rubuta littafi da waya, akwai abubuwan za ka tanada. Za ka tanadi Google Docs haka da sauransu. So idan muka zo haka, akwai abubuwan za ka a misali, kaga kana buƙatar Google Chrome, gata kana buƙatar Google Chrome. So bara ka gani, kana buƙatar Google Chrome ɗaya kenan, kana buƙatar Docs biyu kenan, kana buƙatar Kiwi Browser uku kenan. To ita wannan Kiwi ɗin za ka iya zuwa ka yi downloading ɗinta a nan Amazon wai a za ka iya zuwa Google Store ka yi downloading ita Kiwi Browser ɗin, ita wannan kenan. So in ka je Google Play ka yi downloading Kiwi Browser, kusan kowa na da shi. To shine zai ishe ka ka yi amfani da shi gurin publishing littafi akan Amazon KDP. To yanzu kun ga, kamar yadda na faɗa, a ce kana da Google Chrome, kaga na farko kenan. A ce kana da Google Docs, kaga na biyu. A ce kana da Kiwi Browser ba, shine na uku. Kaga Kiwi Browser shine na uku. To idan na magana kan haka, to sai mu zo harkan fara rubuta littafin ba. To akwai abin da ya kamata ka tanada, which is Google Docs. Kamar yanzu, to bara mu ga wannan Google Docs, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, zai buɗe ma shi Google Docs ɗin. Idan haka zai kasance, amma kai in dai baka yi rubutu akan Google Docs ba, zai kasance ma empty zaka gani. So in zaka yi sabo, ni da yake na amfani da Google Docs, na rubuta abubuwa da yawa, sai sa gaba ɗaya ku gan shi haka. So in zaka yi, ka zo ka danna wannan plus ɗin, ga wani plus nan, shi zaka zo ka danna. Shi wannan plus ɗin kenan, shi zaka danna. Ka danna plus ɗin, sai ka zaɓi abin da kike so ka yi. To yawanci za ka iya ɗaukar new Word file, za ka iya ɗaukar new docs file. Sai mu ɗauki docs. In ka ɗauki docs, zai buɗe ma shi kamar haka. Wannan haka shine interface ɗin za ka yi rubutunka. So for example, yanzu kun ga wannan bold ne, ma'ana abu yayi kauri kenan. Wannan italics ne, wannan underline ne, da uku nan underline ne, U kenan. A plus one, idan ka danna shi, shi za ka ɗauki color za ka yi rubutu. Shi kuma wannan kibiyar idan ka danna ta, shi zai seta ma rubutunka. Wannan an muna kiran shi left indent, na biyu muna kiran shi centered, na uku muna kiran shi right indent, na huɗu muna kiran shi justification. So idan ka rubuta littafi, yawanci a justification zai kasance. Bacin wannan, to akwai nan gurin shi ma yanayin yadda kake so pejin littafin ka ya kasance. To ma'ana yanzu idan muka dawo nan gurin, wannan star ɗin guda uku, in ka zo word count, zai nuna ma iya rubutu baƙaƙe nawa ka rubuta. Page setup, sai ka zo page setup, za ka seta shi page ɗinka a yanayin yadda kake so abin ya kasance. Kamar paper size yanzu, kamar mu yanzu a Amazon KDP mun fi amfani da 5.5 by 8.5, which is muna kiran statement kenan. Kaga wannan 8.5 by 11 ne, za mu danna shi mu canza. Za mu danna shi yanzu, sai mu mai da shi 5.5 by 8.5. Kaga ya zama to akan statement kenan. To mun gama kenan. So orientation ɗinmu already muna da wannan, a sunan shi muna da portrait, a tsaye kenan. To kun ga mun gama seta page. To yanzu kawai abin da ya kawai rubutu ne za mu fara. In ka danna wannan plus ɗin, kaga in zaka sa image ɗinka, hoto kenan akan littafinka, in zaka sa table of content da In za ka sa page break da page number, duk a nan za ka sa su. So wannan kuma, wannan kibiyar ta kalli gaba, in kai rubutu yanzu "I love", zan muku misali kenan, "I love my country so much." So in ka yi rubuta yanzu wani "I love my country so much" ko, in kana so kamar ka yi kuskure ka gyara, in ka danna wani kibiyar baya, undo, ka rage, ka rage. Kuma so ke ƙara gaba, sai ka danna wannan redo kenan, kuma ka dawo yadda kake. To kusan haka ne a taƙaice. To kana so rubutun ne ya baki, in ka danna nan haka, sai ka zo wannan, sai mu zaɓi blue. Kun ga yayi blue. In kana so bold, ka yi bold. Italics, kaga yayi bending. Underline, kaga an ja mai layi. In kana so yanzu ya kasance a nan, sai ya kasance. To haka abin yake. So a taƙaice mun ga yadda ake rubuta, yadda ake setting wayannan abubuwan yanzu. To next video zan nuna mana yadda za a yi mu iya rubutu da wayoyinmu. Saboda haka sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.